So idan ka sake zuciyarka tun daga marhala ta ɗaya zai riƙa hawa marhala ta biyu. So yana da hawa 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 har matakai guda 10. Galibin wanda zaka ga yana soyayya yana aibata wani, yana gani wani bai yi kaza ba, to mai yana martaba ta farko farko ne. Amma wanda ya yi nisa a can shi baya jin kira. Kuna son jin matakan soyayya guda 10? A cikin Madarijus Salikin, Ibnul Qayyim ya lissafo su kuma ya sake maimaita su a cikin Rawdatul Muhibbin. Wanda yake marhala ta farko, zuciyarsa tana rataye da zuciyar wancan, amma bata riga ta kama ba, tana da dai alaƙa, shine ma'anan al'alaƙa. Martaba ta biyu ta ce al'irada, wa hiya mailul qalbi ila hubbi sahibihi ko kuma ila hubbi mahbubihi. Wato zuciya ta karkata shine al'irada. Ka ji yawancin abin da yake so kai ma kana so, abin da baya so kai ma baka so. Ai an fara nisa kenan. Haka wani ɗabi'arsa baya son abu kaza, amma saboda wance tana so shi ma sai ga abin yana burge shi. Sai as-sababa shine asbu ilaihinna. An gane ko? Shine kwarara ke. Shine ta yadda kai ka ce zuciyarka ta yi melting ne, sai aka ɗauki ruwan liquid ɗin zuciyar sai aka kwarara a cikin nata, ko aka ɗauki nata aka kwarara a cikin naka. Shine ma'anar as-sababa. Martaba ta biyar ita ce al-gharam. Al-gharam shine bashi. An gane ko? Li'anna qalbahu sara mughraman li mahbubihi. Wato kai ka ce yanda wanda ake bin bashi in ya haɗu da mai bin sa bashi, ai galibi in ana bin ka bashi kuma kana damuwa, in ka haɗu da mai kuɗin sai ka riƙa jin wani iri ko? To duk wanda soyayyarsa ta kai irin wannan, kai ka ce bashi ake bin sa, yana ganin sa sai ya rikice, sai ya kasa nutsuwa, shine al-gharam. Kai Allah ya raba mu da irin wannan kan. Sai al-widad. An gane ko? Shi wannan daga alwud kenan. Shine son da ya kai na bege, wanda koyaushe in yayi tunani tare da shi yake yi, in zai daina tare da shi yake daina. Daga alwidad sai ashagaf, shine qad shagafa hubba. Yanzu wannan ko tana wajen martaba ta shida kenan. Ashagaf shine ya zama kamar zuciyarka ce aka sanya so ɗin a cikin zuciyarka ce aka ɗauka aka sa a cikin zuciyarta, sai aka rufe aka ɗinke tare, shine ashagaf. Sai zama wannan marfin da yake rufe zuciyar ya haɗa naka da nata duka a ciki, don haka baka yi saka raba ba. Akwai son da ya mutum yake kaiwa wanda shi ma yana so ya daina so ɗin fa, kamar na addu'a don Allah in daina in rage, amma ya kasa ragewa. Kaga wannan ya zama shagaf ai, saboda an haɗa su an ɗaure tare. Wata saboda damuwarta akan son wani sai ga tana fatan Allah ya sa ta daina, ya za ta yi ta daina ba ta sani ba. Wannan shine ashagaf. Daga shine sai al'ish. Al'ish, in ka ji an ce al'ish, ai daga jin wannan ka san abin yayi nisa ai. Al'ish shine bege, shine wanda yake zama har kamar ya zama ciwo da gyambo a zuciyar wanda yake da shi. Akwai son da in yayi yawa wa mutum, wallahi in ya tashi shiga cikinsa sai zama kamar bawa ne, sai ya rinka ji a cikin ransa kamar yana da wata cuta ce da bai san lokacin da zai iya samun maganinta ba. Shine al'ish, shine yake iya sa mutum ya rinka tasarrufi kamar bai da hankali. Inda zai daina daga baya a ce masa kai ka riƙa kaza, zai ce kai haba, shi ma bai san yayi abu kaza ba, ko bata san tayi haka ba. Shine al'ish. Sannan marhala ta gaba ita ce at-tatayyum wa huwa tadhallul, shine wanda mutum zai zama kamar bawan wanda yake so ne. Shine wanda duk abin da ya sa shi komin laifinsa zai yi, ko duk abin da take so zai yi, ko da abin zai sa ya shiga wuta. Shine at-tadhallul.
Daga wannan ba wani abu sai ta'abbud, sai dai mutum ya zama bawanka gaba ɗaya, ya zama zai iya bauta maka. Wannan shine irin wanda muke yi wa Ubangiji. Ana fahimta? To akwai wanda ya ɗauki wani yana son sa irin yadda muke son Ubangiji. Shine yadda Allah zai sa ka kayi abu kaza dole ka kayi, haka wata take son wani, yadda Allah zai iya sa ta dole ta yi, haka ta ɗauki wani take son sa. Wannan ai shine at-ta'abbud. To sai na ƙarshe wanda babu shi, shine al-khulla, shine irin son da wato manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da Ibrahimu alaihi salam suke da shi tsakaninsu da Ubangiji. Wannan shi sauran gama garin mutane ba sa samun wannan. Shi yasa shi ba ma za ka iya fallasa ba, za ka iya fassara shi ba. Kawai ka ce irin ƙaunar da Allah yake yi wa manzansa, irin ƙaunar da manzan Allah yake wa Ubangiji. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha takhadhani khalilan kama takhadha Ibrahima khalila. Ba wanda Allah ya taba masa irin wannan sai Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma Annabi Ibrahimu alaihi salam. Su ne kaɗai wanda Allah yake musu irin wannan so ɗin. To waɗannan su ne maratib na soyayya guda nawa? Guda 10. Fa'ida ta 15 ko ta 14 ko? Ita ce wato asali ita soyayya, duk da kaji waɗannan matakan nata, ba abin zargi ba ne, ba laifi ba ne yin soyayya, sai dai in ka yi irin wadda aka hana ne. Ka yi soyayyarka ba wanda ya hana ka, kuma ki yi soyayyarki ba wanda ya hana ki, saboda asalin zuciya ba ka iya raba ta da soyayya. Shi yasa Ibnul Qayyim yake cewa duk wanda ma cikin zuciyarsa babu soyayya to bai da imani kenan. Saboda ai tsananin soyayya yasa muke ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya tsananin soyayya yasa har muke iya sujada wa Ubangiji. Inda ba don ƙaunarsa da muke yi ba, ba za mu masa sujada ba. Shi yasa waɗanda ba sa ƙaunarsa ba za su masa sujada ba. Inda suna ƙaunarsa irin yadda muke ƙaunarsa, da za su masa sujada. Ana fahimta? Ai ko kai kanka yanzu ka tuna, ba tsananin tsoro ne yasa ka kake wa Allah sujada ba. In kai sujada, daɗin da kake ji a ranka, wannan shine tsananin ƙauna da kake wa Allah. Wannan daɗin kake ji ko tsananin tsoro da firgici kawai kake ji? Ana fahimta? To shi yasa Allah muka haɗa tsakanin tsoro da kuma ƙauna a gare shi. To wannan ƙaunar ita ta sa har muke bauta masa. To kaga in babu ita, ai babu ma imani kenan. To sai kuma ƙauna a tsakanin mutane. Wannan ƙauna a tsakanin mutane ta halatta matuƙar ba a ƙetare haddi ba. Ana ƙetare haddinta ne idan ka yi ɗaya daga cikin soyayya guda uku. Na ɗaya, ko dai ka so irin wanda aka hana son sa. Akwai irin wanda bai halatta ka so ba ai. An gane ko? Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul kafirina awliya min dunil mu'minin. Ƙaunar kafirai sama da mu'minai. Ana fahimta ko? La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Kaga irin wannan ƙaunar haramun ce. To duk wanda Allah baya so a so shi, to kar ka so shi. Ƙauna ta biyu da ta haramta ita ce wato ka ƙaunaci mutumin da ya halatta a ƙaunace shi, amma kuma sai ka ƙaunace shi ta irin wato manufa wadda shari'a ba ta yadda da shi ba. Yanzu Annabi Yusuf ai ya halatta a ƙaunace shi, annabin Allah ne, amma in ƙaunar da waɗannan matan suke masa irin ƙaunar da ta dace ce? To duk ƙaunar da manufar ta haramun ne, to ita ma ƙaunar haramun ce. An fahimci wannan? Sannan ƙauna ta uku wadda ta haramta ita ce ƙaunar da aka wuce gona da iri, wadda za ta iya sa a saɓa wa Allah sakamakonta, ko kuma ta shagaltar da kai ga bautar Allah, ko ta shagaltar da kai ga abin da zai maka amfani. Duk wannan ƙaunar ta wuce. Yanzu misali, abin da duk zai maka amfani ko da ba akan addini ba ne, sai zama kana son wata ta yadda son ta ya sa ba za ka iya yin abun amfanin ba, to wannan son ya wuce yadda shari'a ta yadda da shi. Yanzu ku misali kuna matsayin 'yan makaranta, sai ka ji kana son wata ta yadda a sanadiyarta ma za ka iya barin makarantar, ko a sanadiyarta za ka iya faɗuwa jarabawa, ko a sanadiyarta za ka iya rasa aikinka, ko a sanadiyarta a irin wannan so ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ihris ala ma yanfa'u, ka je ka nemi abin da zai maka amfani. To ba in ka samu abin da zai maka amfani shine soyayyar ma za ta yi amfani ba? To amma in ka yarda da soyayyar da za ta iya sa Ta rabu da abin da zai maka amfani, kamar soyayya da zai sa mace ta rabu da iyayenta saboda wani namiji. Ana fahimta? Ko kai ka rabu da yardar mahaifiyarka ko mahaifinka saboda wata. Wannan duk yana daga cikin soyayyar da ta wuce gona da iri. Ballantana ma wanda zai rabu da addini ko ya bar musulunci saboda wata. Allah ya tsare mu da irin wannan. Fa'ida ta 15 ita ce mun fahimci yadda mata ake saurin shigan musu idan ana harkar biki da kuma harkar holewa da liyafa da gayyata. In dai aka ce ka ana gayyatar mace unguwa kuma za a je biki ne, kamar yadda wa arsalat ilaihinna, arsalat ilaihinna, sun halarta ko ba su halarta ba? Sun halarta. To nan inda yawan mata suke halaka ke gayyata. Ai akwai biki a wuri kaza, ai akwai abu kaza a wuri kaza. Da yawa daga cikin mata irin wannan tafiye-tafiye da suke yi a nan suke halaka. Ko a can za ta je ta haɗu da wata mummunar ƙawa ta ɓata ta, ko a can za ta je ta haɗu da wani ya lalata ta, ko a can za ta je ta makara har mijinta ya fushi. Wata a sanadiyar zuwa unguwa za ta rabu da aurenta, wata a sanadiyar gidan biki za ta yi asara aurenta. Ana fahimta ko? Shi yasa mata su mai da hankali. Wannan makasa da ita Imra'atul Azizi ta gane, shi yasa ta yi amfani da shi akan mata, ta gayyato shi saboda ta gayyato su don ta san lalle za su zo. Ku ne maza yawancin an gayyace ku abu za ka tsaya ka duba ka ga me za a dafa a can, me za a yi waye, irin waɗannan sai ga za ka je ko ba za ka je ba. Amma mace ita in dai za a je kawai ita ma za ta je, akwai ko babu shiken. Kuma mata ba su damu da misali yanzu gayyatar suna, za ka gayyata suna a cikin azumi ne fa, an san ba za a ci komi ba, amma sai ta je. Me za ta je ta yi? Oho, ba za ta ci ba, ba za ta sha ba, ba za, amma ita dai ta je a ga ɗaurin ɗan kwalinta. Saboda haka mata gaskiya ku mai da hankali akan wannan da Imratul Azizi ta gano cewa wannan yana ɗaya daga cikin inda kuke da rauni. Fa'ida ta goma sha nawa? 16. A musulunci bai halatta ba ka ci a kishingiɗe, duk da cewa su atadat lahunna muttaka'an, ai su waɗannan ba musulmi ba ne. Don haka kai a matsayinka na musulmi in zaka ci abinci to zaka ci a zaune ne, zaka zauna ne, wato upright zaka zauna sai ka ci abinci. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la akulu muttaka'an, ni ba na ci ina kishingiɗe. Zai iya kishingida don ya huta, amma an kawo abinci sai ya tashi ya zauna, saboda ladabi ne na cin abinci a musulunci. Kar kai wannan don kaji a cikin wannan aya. Ana fahimta ko? Kuma galibi akan yi haka ne wato gidaje na 'yan taraf, waɗanda yin akwai mata manufa da zai sa iya mantawa da harkar duniya a shiga harkar lahira, a shiga harkar duniya. Shi yasa ita ma ta sa musu suka yi irin wannan zaman, saboda zai sa a yi sharholiya sosai. To kaga musulunci kuma ba a sharholiyar da za ta sa har a manta Allah, a manta addini. Fa'ida ta nawa yanzu? Ta 17 ita ce Annabi Yusuf alaihi salam har yanzu yana daraja wannan matar, har yanzu yana mata biyayya. Da ta ce ukhruj alaihinna, hal kharaja alaihinna? Na'am, kharaja alaihinna. Da ta ce fita, ya fita, har yanzu yana mata biyayya. Wancan abin da ta yin bai sa shi ya daina mata biyayya ba. Wannan ya nuna zurfin mutunci irin na Annabi Yusuf. Shi ya ajiye wancan abun a gefe, amma har yanzu ita wato matar ubangidansa ce, kuma yana ci gaba da girmama ta. Wannan abun ne ba zai yarda ba. To haka ne ya kamata ka zama ɗan kirki. Don wani ya maka laifi ko wata ta maka laifi, ka ajiye laifin daban. In dai yana da wata falala a kanka, ka cika masa nasa falala, ka cika masa wannan falalar. Wancan laifin kuma ka ajiye shi a gefe. Ana fahimta? Laifi ɗaya kar ya rusa alherin mutum gaba ɗaya. Da ya ce, da ta ce masa yayi, sai yayi abinsa, tunda nan ba saƙon ba ne, wajen saƙon ne sai ya ce ba zai yi ba. Ana fahimta? Sai fa'ida ta 18 ita ce wannan ya nuna mana tsananin kyau irin na Annabi Yusuf, kyan da har ya kai a yanka hannaye, kuma mata ne fa suka yanka hannun, ba maza ne suka yanka akan wata mace ba. Fa'ida ta 20 ita ce wato da aka ce wa qatta'na aydiyahunna, har sun yayyanka hannayensu. Wannan ya nuna maka cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi daraja kuma ya fi kyau sama da Annabi Yusuf alaihi salam. Ta ina?
Shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, duk da cewa Allah ya ba wa Annabi Yusufu alaihi salam kyau, to annabi mu ma sallallahu alaihi wasallama Allah ya ba shi cikan kyau. Sai dai shi Annabi sallallahu alaihi wasallama kyansa ba wanda ya isa ya rena shi, ballantana har mata su gan shi suna yanka hannunsu. Saboda Annabi Yusuf an ba shi kyau amma ba a ba shi haiba ba. Sai aka ba shi kyau amma aka bar kyan haka, shi yasa mata suka rena shi, suka riƙa wasa da hankalinsa. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana da kyau, kyan da zai iya rikita mai gani, amma sai Allah ya ba shi haiba, har sahabbai suke cewa ba ma iya cika idonmu da manzan Allah. Ko kai namiji fa ka ga manzan Allah ka ci gaba da kallonsa, wallahi kana kallonsa sai ka sunkuya. Allah ya sa masa wata haiba ta respect wanda inbuilt ne a cikin zuciyarka, ko ka so shi ko ka ƙi shi, in ka gan shi sai ka ga darajarsa ta wuce ka rena shi. Shi yasa ba za ka taɓa jin wata mata ta masa maganar banza ba, sallallahu alaihi wa sallam. Fa'idoji 20 ɗin na kansu za mu tsaya. Gobe in Allah kai mu, kafin mu amsa tambayoyi sai mu ƙarasa sauran. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.